Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani, yau za mu yi magana akan yadda ake bawa Telegram tsaro. Eh, tsaro na musamman. Farko dai, kafin ka bashi tsaron ma, kada ka saki wani ya tambaye ka an turo ma da wasu lambobin sirri ka bashi. To za mu abun nan haka, sai ka tafi mai searching Telegram, gashi nan. So idan ka taɓa, ga wani waje nan yanka yanka guda uku, menu kenan, daga hannun dama saman nan daga shi aka rubuta Telegram. Eh to. Yau to idan ka buɗe shi zai nuna ma settings, amma kafin nan wajen ba a nan za ka ga settings ɗin ba, sai ka ga jerin menus ɗin, a nan settings ɗin yake. Na tsai da shi ne saboda lambar wayata kada ta yi yawo a duniya. Shi ne ya sa. To zai nuna ma settings. Idan ka zo settings haka, to za ka tura ƙasa. Idan ka zo nan, ga waje nan na biyu a nan bayan notification and sound ɗin nan, sai shi privacy and security, sai ka taɓa shi. To idan ka zo nan sai ka yi can ƙasa, sai ka tura. To gashi nan inda aka rubuta security, ga passcode lock nan, ga two factor authentication, sannan ga devices. To waɗannan abubuwan guda uku dukkansu suna da amfani. Na farko, password ɗin da za ka sa. In muka taɓa wajen password haka, so gashi nan enable password, sai ka zo ka enabling password ɗinka misali, yauwa. Sannan na biyu, two factor authentication is on shi ma. Sannan sai ka zo, yanzu ni na riga na sa, dole sai na sa password ɗin na buɗe, sannan zan zo kuma na cire two factor ɗin idan ina da buƙatar cirewa. Sannan na ukun su devices, device nawa ne a kai, link device, ga su nan device biyu ne kuwa. To wannan shine, yauwa. Sai a kula da waɗannan abubuwan, shine kawai inda ake bashi tsaro, ta nan za a je a ɗaure shi. Eh, wannan shine, ba wani abu ne mai wahala ba. Allah ya taimaka, Allah ya bamu sa'a, yauwa.